Kano ba. Ba wanda ka tambaye su, ba wanda ba a bashi naira 30,000 30 ba.
Duka 'yan jarida su.
Duka 'yan jarida su shida. Ba masu kima ne kadai ba bashi ba.
Saba lamba, saba lamba, saba lamba, saba lamba.
Saboda shi da
Dab da su wayannan 'yan Dambe Warriors da za su zo su fara wasanninsu na jihar Kano, ya rage saura sati ɗaya. Sai suka nemi ya za a yi a tallata musu wannan wasan nasu wanda za su kaddamar da shi a jihar Kano. To masu kallo, ku saurara fa ku ji, an zo kan gabar da nake magana a kai. Da wayannan mutanen ma mune musu bakin ciki da ake cewa wai mune musu bakin ciki. Ya za a yi har su zo su ba mu talla, mu yi musu talla na wasan da za su yi? Idan kuna biye da mu, duk za ku ga tallan da muka saka a cikin channel ɗina da na Aliyu Muhammad da na waye, wanda suka ce za mu ɗauki tsawon sati guda mune musu program na tallan da za su yi na wasanni. Muka amsa tabbas za mu yi musu talla na wannan wasanni da za su yi. Muka yi magana da su, aka yi magana da su cewa abin da nawa za su bamu. Muka ce abin da za su bamu kuɗin talla naira 300,000 za su bamu ga baki ɗaya. Gaga gaga aka yi ciniki da su, suka tsaya suka ce 200,000 za su bayar. To 200,000 ma da suka ce za su bayar, a taƙaice dai in gaya muku masu sauraro, mu dai a dai rukunin namu ga baki ɗaya waɗanda muke gaya muku, akwai aka ce 100,000 ce, ba mu san da 100,000 ce tuntuɓe ba. 100,000 dai ta fito. A 100,000 da ta fito a wannan lokaci, aka ce to ya za a yi yanayin waɗanda za su rarraba wannan talla na Dambe Warriors su yi. Alhamdulillahi, aka dubi ƙoƙarin Aliyu Muhammad da ƙoƙari na ni Musbahu Kano, aka ce to a ya kamata a tallan nan mu mu ɗauki 30,000 30,000. Aka ba wa jama'a shi ma naira 25,000, aka ba wa Madigawa naira dubu ko 15,000 ne shi ma a ciki. A wani gabaki ɗaya dai in taƙaita muku lissafin kuɗi, aka raba kuɗi, aka ban 30, aka ba wa Aliyu naira 30,000, aka ba wa Jamash 20,000, aka ba wa Madigawa 15,000. Su ma mazaje tirado suka ɗauki 30,000. Akwai dambar traditional, ita ma ta shi Mamman Bashir Ɗan ta ce, ita ma dai aka cire mata nata. A ƙarshe dai ma har ya ɗan ciri wani abu ya ba wasu wanda suke gefe a cikin wannan abu. Aka ce za mu tallata wannan wasa da za a yi tsawon sati ɗaya. Aka ce zan sa a TikTok ɗina na Musbahu Kano YouTube, zan sa a YouTube ɗina na Musbahu Kano YouTube, zan sa a Facebook ɗina, duka kowa ya amsa, suka ba mu wannan kuɗi za mu yi musu talla. Kuma alhamdulillahi, masu saurare, ku tabbatar da wannan maganar da nake faɗa haka ne. Ku bi channel ɗinmu ku duba, in ma mai bi wani bai kalli tallan da muka yi a wannan lokacin ba, za ku ga mun sa tallan su, ina ji na minti 2 ne wanda muka yi, wanda muka sa, kowa ya sa a cikin channel ɗinsa, wanda muke wannan talla na wasu su Dambe Warriors. Da muka yi wannan talla na Dambe Warriors, a wannan kuɗi da aka bamu muka yi wannan talla, kaga haƙƙinmu ne kenan aka bamu. Kuma abu na biyu da za ku duba, da muna baƙin ciki da su, ba yadda za a yi ma mu ce ko da kuɗi za su ba mu ce za mu yi musu talla a channel ɗinmu. Mu ba ma baƙin ciki da su, su harkar su mu yi tamu. Saboda haka suka zo suka ba mu talla, muka yi musu talla, suka ba mu kuɗi 30,000 30,000. Amma kuma ana cewa an ba mu 30,000. Ya kamata da aka ce an ba mu 30,000, sai a ce talla muka yi musu aka ba mu naira 30,000. To amma ba a faɗa an ce talla muka yi aka ba mu 30,000 ba, an ce an ba mu 30,000 30,000. To amma 30,000 30,000 da aka ba mu, ta wacce hanya aka ba mu? To masu saurare, shi yasa na fito na gaya muku cewa kun ji yanda aka yi, kuma ba ma'ana kowa ya bibiye mu ya duba ya ga duka. Ku bi kan TikTok ɗina na Musbahu Kano YouTube, in Allah da za ku ga wannan talla da suka bamu, da channel ɗina na Musbahu Kano, shi ma za ku ga tallan nan da suka bamu a wannan lokaci. Saboda haka idan kun ji ni na fito na yi magana, to wallahi an saba lamba. Yauwa, an saba lamba. In dai ba a saba lamba ba, ni ba zan magana ba.
To maganar da take faruwa, an riga an saba lamba a cikin maganar, dole in fito in yi bayani. Saboda haka wannan lamba da aka saba a gyara ta. Yawwa, a koma a gyara ta, ba laifi ba ne ba. Shi dan adam ta yi mantawa yayi ko ya manta da tallan, ba mu sani ba. Amma in ya tuna ya san cewa hakika mun yi tallan, to ya fito ya gaya duniya kamar yadda ya hira cewa talla aka ba mu, ba kuɗi aka ba mu ba, muka ci saboda Dambe Warriors. Kuma muka zo muka ce a yanda suke faɗa wai ba ma san su. Ta ina ba ma san su? Ina ruwanmu da su? Eh, inda ba ma san su, wallahi kamar inda nake gaya muku, ba za ma mu karɓi tallan su mu yi ba. Muka ba suka ba mu talla muka yi. Kuma alhamdulillah mu sun yarda da cewa mu ma muna da jama'a tamu daidai tamu. Ai su ma suna da YouTube din, kuma sun riga mu buɗe YouTube, amma kuma suka yarda da mu, sun yarda mu ma ana bin mu kuma muna da followers. Suka ce to bari su ba mu tallan dan mu ma mu tallata musu wannan channel nasu, a mu tallata musu wannan wasa da za su yi a faɗin jihar Kano. Kuma alhamdulillah mun yi wannan talla. Masu kallo, ina da tambaya: wannan talla da suka ba mu 30,000, dan Allah halak ɗin mu muka ci ko kuma ba mu aka yi? Dan Allah ina tambayar wannan, a ba mu amsa. Ba zan cika ku da surutu ba. Ni in dai kun ji na fito na yi magana, to a maganar da aka faɗa wallahi an saba lamba, shi sa na fito ne jawabi. Amma in ba a saba lamba ba, wallahi za a kwana 20 ko kwana 100 ana fitowa ana yin sharhi akan abin da muka yi, in dai mutum daidai ya fito faɗa, wallahi ba zan ce ƙala ba. Abin da aka yi a dinga faɗa. Ita gaskiya dai ƙwaya ɗaya ce, daga ƙinta sai bata. Duk wanda ya riƙe gaskiya to Allah zai taimake shi. Mu kuma Allah da muna ta ƙoƙarin mu gaya za mu kwatanta mu zauna da kowa lafiya. Yauwa, ba ma faɗa da kowa, kamar inda na gaya muku jiya, ba ma faɗa da 'yan dambe, ba ma faɗa da su kansu ƙungiya. Mun gaya muku a jiya makasudin abin da ya sa mu muke faɗa a kansa, saboda ba a ɗauke mu a matsayin mutane cikakku ba, wanda cewa ya kamata a ce ko menene in an yi magana ya zamanto an riga an daidaita bakin maganas. Saboda haka ba za mu ce komai ba. In ba mu manta ba, in ba ku manta ba masu kallo, nan nan aka dinga turo ma yara su fito suna gaya mana magana. Yanzu kaga kamar especially an turo 'yan damba, akwai ɗan damban da ya fito, duk da ni na san ba yin kansa ba ne, ya fito yana zagin mu, yana mana kaza, yana mana kaza, 'yan YouTube waye kaza, idan an ba mu kuɗi ma mun bashi sai ya ɗau wani abu ya ba mu. To yanzu dan Allah na yi tambaya ga ku waɗanda kuke turo da saƙo a ɗauka a bawa 'yan dambe. Wani zubin idan kuka turo da kuɗi, ni kaina za ku ce Musbahu ga ₦1,000 ka ɗauka ka sa kati. Kai kuma da na kawo maka sai ka gani ya cancanta da na kawo maka ka ɗauki wani abu kai ma ka ce min gashi, don gobe idan an ce in kawo maka in ji daɗi, in ji daɗi zo in kawo maka. Na kawo maka 5,000, ka ɗauki 1,000 ka ce gata, ko ka ɗauki 500 ka ce gata. Wani zubin ma in ma baka ban ba ma zan ce me? Ba zan ce komai ba. To ita rayuwa da take gani, duk wannan abu da ma ya zo ya faru, ni na san ba yin kan ci ɗan damban ba ne sa shi aka yi. Amma tun da sa shi aka yi, duk wannan ma bai sa mun fito mun yi magana ba. Wannan abin da shi ya sa muka fito muka yi magana. Saboda haka mu da 'yan damba haka muke. Yawwa, in ma wani ɗan damban an ziga shi ko ya ce baya son mu, to wani yana son mu. Alhamdulillahi, ba zan manta ba, masu kallo da saurare ku ne alƙalai. Ana maganar cewa mu ma misali ba mu da amfani, ba mu da amfani, cewa ai ɗan dambe shi ya ɗaga mu ko mu muka ɗaga shi. To don Allah ita ma na tambaya na je wa ɗan kallo ita. Ai yanzu wasu suna yin dambe a ƙauyuka suke yi, ba a san su ba, amma idan Allah ya kai mu gurin muka je muka ɗan ɗauka, za mu sa a duniya za a san su. To duk me ya kawo wannan? Da kuɗin mu fa za mu kashe mu je mu ɗauko mutum mu yi promoting ɗinsa, mu haska shi duniya ta san shi, ta waye, in ma an san shi a ƙara saninsa. To yanzu dan Allah, dan Allah masu kallo, a ce duk wannan bai isa a ce gudunmawa ce muka bayar ba? Wannan fa ayat tambaya ce. Amma ga wanda ya ga mun ba da gudunmawa, to mun gode, Allah saka da alkhairi. Wanda kuma ya ga Ba mu ba da gudunmawa ba, shi ma wannan fahimtarsa ce, ba za mu ce masa komai ba. Mu dai ba ma faɗa da kowa ba, mu zagi kowa ba, kuma mu ne wa kowa da kowa fatan alkhairi alkhairi. Shi kansa mai gidan damben jihar Kano, Mamman Bashir Ɗan Liti, ai ba faɗa muke da shi ba, kamar inda na gaya muku a jiya abin da yake faruwa ne. Kuma na fi so duk abin da mutum zai fito tsakani da Allah ya fito ya faɗa abin da aka yi, ba wanda ba a yi ba. Saboda haka ne wa kowa da kowa fatan alkhairi. A madadin ni Musbahu Kano YouTube, a madadin gidan TV namu Al'umman mu TV, na fito na shigo ne wannan program. Alhamdulillahi, yan uwa, za ku ji ina faɗar a gidan TV Al'umman mu TV. To alhamdulillahi, mun gode Allah, alhamdulillahi. Ita yau da gobe sai lillahi, kuma Allah shi yake ba kowa komai, mutum ba shi yake ba kansa ba. A irin ƙoƙarin da muke da abubuwan da muke, alhamdulillah, akwai gidajen TV da suka ɗauke mu aiki da gidajen rediyon da suka ɗauke mu aiki, wanda muke aiki tare da su a wannan lokaci. Saboda haka ku yi mana murna kuma ku ci gaba da taya mu da addu'a akan harkokinmu na alkhairi. Duk inda muke yi kuma masoyanmu, muna jin daɗi inda kuke tare da mu a koda yaushe. Akwai Al'ummar mu TV, yanzu a ƙarƙashin ta nake wa Al'ummar mu TV aiki, TV and radio. Yawwa, gidan TV ne yake da radio, mune masa aiki a gabaki ɗaya. Ba abin da za mu ce sai dai mu ce mun gode wa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci. Kuma alhamdulillah, ni ne naku Musbahu Kano YouTube a koda yaushe in Allah ya so ya da. Assalamu.